Watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Mun hada wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke kan titin na Gwamatse a nan GRA, unguwar Rimi, karamar hukumar mulki ta Kaduna ta Arewa, a jihar Kaduna, Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah Subhanahu wa ta'ala, inda muka saba haɗuwa don tunasar da junanmu abinda zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu daga littafin Allah Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a Allah ya ji kan babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da babban almajirinsa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da iyayenmu na haihuwa da sauran malamai jagororinmu, tun daga kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa har kan mai gadin wannan masallaci, da Allah ka haɗa mu gidan aljanna, Allah ka haramta ma wuta cin naman jikinmu. Allah ramma mu leƙa suratul Hajji. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب.
Na'am.
فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah ya kirayi mutane da ni da kai da mu da ku da kowa. In kuntum fi raibin min al-ba's, Allah ce in kun kasance kuna kokonto, kuna shakku cewa idan an mutu ba za a tashi ba, fa inna khalaqnakum min turabin. Allah ce lalle mu ne muka halice ku daga ƙasa, asalin ku Annabi Adamu. Summa min nutfa, ku kuma muka halice ku daga digon mani, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce inna khalaqna linsana min nutfatin amshajin.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce inna lalle mu khalaqna linsana min nutfa, mun halici dan adam daga digon mani amshajin cakudadde, nabtalihi, dan mu jarraba shi, faj'alnahu sami'an basira. Allah ce muka sanya shi mai ji mai gani. Fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudgha. Muka halice ku daga gudan jini, sannan muka maishe ku gudan tsoka, mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa, wani mun halitta shi, wani ba mu kai ga halitta shi ba ma aka yi barinsa. Summa nukhrijukum tifla, sa'annan muka fitar da ku kuna jarirai. Faminkum may yutawaffa, daga cikin ku akwai masu mutuwa a ciki, akwai waɗanda ran da aka haife su za su mutu, akwai waɗanda kafin suna za su mutu, akwai waɗanda kafin su kwan 40 za su mutu, wasu kan su shekara, wasu kafin a yaye su, wasu kafin su tsufa. Wa minkum may yuraddu ila arzalil umr, daga cikin ku akwai waɗanda muke mai da su zuwa ga mafi ƙasƙancin shekaru, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. A wayi gari mutum bai iya gane ilimin komai. Allah ya maimaita maka halittarka, Yanda yaro yake ƙarami, sai an bashi abinci, sai an share masa majina, tumbuɗi, kashi da fitsari. To in Allah ya ga dama sai ya tsawaita maka rayuwa. Duk hidimar da ake wa jariri kai ma sai an maka. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Shine Allah madaukakin sarki da ya ce summa nukhrijukum tifla, sai mu fitar da ku kuna jarirai, summa litablugu ashiddakum, sa'annan kuma wasu mu bar su su kai cika ƙarfin su. Faminkum may yutawaffa, daga cikin ku akwai waɗanda suke mutuwa kafin tsufa, wa minkum may yuraddu ila arzalil umr likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Shine Allah yake cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Laqad haqiqa khalaqnal insana, Allah ce mun halicci mutum fi ahsani taqwim, ga mafi kyawun siffa, mafi kyawun halitta. Shine summa nukhrijukum tifla. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, su ne waɗanda Allah ya ce summa radadnahu
ثم رددناه أسفل سافلين.
Summa radadnahu asfala safilin. Allah ce sa'an sai mu mayar da su mafi kaskancin kaskantattu, waɗanda suka fi komai kaskancewa, sai Allah ya tsawaita rayuwarka. Allah kar ka jarrabe mu da wannan fitina. Likai la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. A wayi gari mutum bai iya sanin komai a rayuwa. Kai fitsari ka fashe da kuka ka ce ihu maciji. A siyo ma nama ka cinye naman ka ninke takardan ka ce barin adana 1000 na. Tsufa babu abin da baya sawa. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine wanda ya fidda mu daga cikin uwayenmu, la ta'lamuna shay'a, ba mu san komai ba. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara. Allah ya sanya mana idaniya, Allah ya sanya mana kunnuwa, wal af'ida da mahankalta zuciya, la'allakum tashkurun. Tsamanin za mu gode da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mana. A wani wurin ya ce huwa allazi khalaqakum min turabin.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى ولتبلغوا عليكم أجلا.
Nutfatin thumma min alaqa. Walitablugu Walitablugu ajalan musamma.
ولتبلغوا أجلا مسمى.
Wala'allakum taqilun.
ولعلكم تعقلون.
Subhanahu wata'ala ce huwa allazi khalaqakum min turabin. Allah shine wanda ya halice mu daga ƙasa. Asalin mu Annabi Adamu daga ƙasa Allah ya halice shi. Summa min nutfa, mu kuma ka halice mu daga dugon maniyi. Summa min alaqa, sannan Allah mai da mu gudan jini. Summa min mudgha, sannan Allah mai da mu gudan tsoka. Summa nukhrijukum tifla, sannan sai Allah ya fitar da mu jarirai. Subhanahu wata'ala ce summa litablugu ashiddakum. Wasu kuma Allah ya raya su har suka kai cika ƙarfinsu. Sun malita kunu shiyuha, sai kuma Allah madaukakin sarki ya kaddari zamowan wasu su zamo tsofaffi. Wa minkum man yutawaffa, a cikin mako waɗanda suke mutuwa kafin tsufa. Wa litablughu ajalin musamma, wasu kuma sai sun kai ga ajali wanda yake ambatacce. Wala'allakum taqiluna. Da Allah yi wannan ne tsammanin za mu hankalta mu zamto masu tintintini. A wani wurin Allah ya ce wallahu khalaqakum summa yatawaffakum.
والله خلقكم ثم يتوفاكم.
Wa minkum man yuraddu.
ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا.
Inna Allaha alimun qadir.
إن الله عليم قدير.
Subhanahu wata'ala ya ce wallahu khalaqakum summa yatawaffakum. Allah shine wanda ya halicce mu, Allah shi ke karɓar rayukanmu. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umr, a cikin mako waɗanda Allah yake rayar da su ya tsawaita shekarunsu sai sun kai mafi ƙasƙancin rayuwa, da kai la ya'lama ba'da ilmin shi'a, a wayi gari ba su iya sanin ilimin komai. Inna Allaha alimun qadir, lalle Allah mai iko ne kuma masani ne dangane da yin haka da yi. Hatimul Asami yana cewa abubuwa huɗu mutum bai sanin darajarsu da ƙimarsu sai idan huɗu sun same shi. Na farko ya ce ƙadarin shababi la ya rufu illa shiyukh. Samartaka ba wanda ya san tsadarta Da ƙimarta da darajarta sai wanda tsufa ya same shi. Duk mutumin da tsufa ya same shi, to za ka ga yana baka labarin ƙima da daraja wato ta samartaka. Shi yasa mai daliya yake cewa waɗanun ahitu bihi shabibata wasiba, ya ce ilfaini laysa akhuhuma bi munakkadi. Yace lokaci ne da na saba da shi, samartaka da yarinta abokai ne guda biyu. Duk wanda ya abota da waɗannan abubuwa guda biyu baya bakin ciki, ita ce samartaka da kuma yarinta. Yaro ba ruwan shi, ya san lokacin da ake gama abincin safe, ya san na rana, ya san na dare. Wani ma an kayan shi sun yi datti sai ya zaɓi wanda zai sa, ba shi ke wanki ba, uwarsa ke masa ko ubansa ya masa ko mai musu wanki ya musu. Bai sanya ake nomowa ba, ya ake dafawa. Allah ka gafarta mana. To shine Allah madaukakin sarki ya ce in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kun kasance kuna kokanto cewa an mutu ba za a tashi ba, fa inna khalaqnakum min turabin, Allah ce lalle mu mun halice ku daga ƙasa, summa min nutfa, ku kuma muka halice ku daga digon mani, summa min alaqa, sanan muka halice ku daga gudan jini, summa min mudgha, sanan muka maishe ku gudan tsoka, mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa, wani an yi barinsa, wani kuma sai da aka haife shi. Linubayyana lakum, dan mu bayyana a gare ku, wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Allah ce muna tabbatarwa a cikin mahaifa abin da muka so zuwa ga wani wa'adi wanda yake ambatacce. Summa nukhrijukum tifla, sannan sai mu fitar da ku jarirai. Wa minkum may yutawaffa, a cikin ku akwai masu mutuwa. Wa minkum may yuraddu ila arzalil umr, akwai wanda Allah yake rayar da su zuwa ga mafi kaskancin shekaru, likai la ya'lama ba min ba'di ilmin shay'a, a wayi gari mutum bai sanin ilimin komai. Wa taral arda hamida, Allah ce za ku ga ƙasa hamidatan ta yi shiru kamar yanzu lokacin kaka. Fa iza anzalna alaiha alma'a hatazzat, yayin da ruwa ya saukan mata sai ƙasa ta girgiza, warabat ta ƙaru, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sa'annan ta fidda tsirai nau'uka tsiro waɗanda suke masu ban ƙaye, masu ban sha'awa. Shine a wani wurin Allah subhanahu wataala ya ce wa min ayati annaka taral arda khashi'a.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة
Fa iza anzalna alaiha alma'a tazzat.
أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Innal ladhi ahyaha
الذي أحياها لمحيي الموتى.
Innahu
إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa min ayati, yana daga cikin alamomi da ake gane girman Allah, annaka taral arda khashi'a, zaka ga ƙasa ke ƙasasha. Fa iza anzalna alaiha alma'a hatazzat, yayin da ruwa ya sauka a cikin wannan ƙasa sai ƙasa ta girgiza, warabat ta kumbura. Innal ladhi ahayaha lamuhyil mauta, ubangijin da ke rayar da ƙasan nan fa to shi ke rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah akan komai shi mai iko ne. An kira ƙasa da suna ƙasa saboda ƙeƙashewarta, an kira gashi da suna gashi saboda rufewa da yake na jikin mutum. Gashi na rufe jikin mutum. Kalmar gashi da kalmar ƙasa duk larabci ne. Bahaushe ne da Allah masa baiwa bai san ɓata lokaci. Allah ce summa qasat qulubukum, sa'annan da zukatanku suka ƙeƙashe sai kawai bahaushe ya ce ƙasa. Can kuma Allah ya ce fa aghshaynahum, kawai malam bahaushe ya dake ya ce gashi, fa hum la yubsiruna. Allah ka gafarta mana. To ya ku bayin Allah, mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya yi hukuncinsa, kuma abin da Allah ya hukunta ba wanda ya sai canza hukuncin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mahaifa ta yi kama da matacciyar ƙasa. Mahaifar mace ta yi kama wato da matacciyar ƙasa. Ina za mu samu wannan? Allah ya ce Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Wa kullu Shay'in indahu.
وكل شيء عنده بمقدار.
Allah ya ce Allahu, shi Allah ya alam, yana sani, ma tahmilu kullu unsa, dukkan abin da wata mace take ɗauka na ciki, wa ma taghidul arham wa ma tazdad, da abin da ke ƙaruwa da abin da ke raguwa, da abin da mahaifa take ƙarawa da abin da mahaifa take ragewa, da Allah yana sane da shi. Wa in a tagidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Duk wani abu da kake gani, kaddararsa tana wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya sanya shi gwargwado. Shi yasa wata ƙasar duk ruwan da za a yi ba ta da ikon fidda tsirrai, saboda Allah bai kaddari wannan ƙasar za ta fitar da tsiro ba. Haka wata matar duk maniyin da za a zuba mata a cikinta ko a farjinta, to ba za ta haihu ba, saboda Allah bai kaddara mata haihuwa ba. Kaga ƙasa ta yi kama da mahaifa. Shine Allah madaukakin sarki yake ba mu labari da cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Duk wani abu Allah ya yi su ma'aurata, tsammanin za ku wa'astu. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci ma'aurata dukkansu. Mimma tumbitu lardu, daga abin da ƙasa take tsirarwa, wa min anfusikum, wa min anfusikum, da abin da kawunan ku suke haifarwa, wa mimma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba ma, wa mimma la ya'lamuna, abin da ba ku sani ba ma, Allah madaukakin sarki ya yi su ma'aurata. To shi yasa wanda duk Allah bai kaddar zai haihu ba, sai dai ya gama an so magungunan shi, wallahi sai dai ya gama an so magungunan shi. Lokacin gwamnatin Obasanjo ya je ya kwaso wasu 'yan China, yana so a fara noman rogo a kudancin ƙasar nan. Suka je suka ebo ƙasar kudanci, suka ebo ta arewa, suka ce in fa an shuka rogon fa na arewa is better, saboda nan Allah ya ƙaddari zai tsoro, nan za a noma, sai dai a ɗauka a kai musu su su siya. In za su zazzage takin duniya da lahira, Allah bai ƙaddari tsiro zai fito a wurinsu ba. To haka matar da Allah ya nufa ba za ta haihu ba, haka wanda Allah ya nufa ba zai haihu ba. Duk ka gama an so magungunan ka gama sha. Lillahi mulku samawati wal ardu.
لله ملك السماوات والأرض.
Ya khluqu.
يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا.
Bayan nan.
ويهب لمن يشاء الذكور.
Aw yuzawwijuhum zukurana.
يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Wa yaj'alu.
ويجعل من يشاء عقيما.
Saboda me?
إنه عليم قدير.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. A hannun Allah mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai suke, mulkan wa khalqan wa abidan. Ya khluqu ma yasha. Allah na halittar abin da yake so. Ya habu liman yasha'u inatha. Wani Allah na bashi 'ya'ya mata, 'ya'yan shi kaf mata ne, kamar Annabi Lutu, 'ya'yan shi du mata ne. Wai habu liman yasha'u dhukur. Wasu kuma Allah yana ba su 'ya'ya maza zalla, kamar Annabi Ibrahim. Aw yuzawijuhum dhukrana wa inatha. Wasu kuma Allah ya hada musu maza da mata, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani kuma Allah ya bashi bakarare, ba da ba jika, kamar Annabi Zakariya, ai Annabi Yahaya, bai taba haihuwa ba. To kaka ɗauka Allah bai sani ba, sai ce innahu alimun qadir. Allah masani ne kuma mai iko akan haka. Allah shi ke da iko akan haka. Shi yasa a wani wurin Allah ya ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه.
Wa lahu al-masallu ala.
وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Subhanahu wa ta'ala ya ce huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shi ke farar da halitta kuma shi ke mayar da irin wannan halittar. Shi yasa ka je kana rigima da ɗan uwanka ko ‘'yar uwarka, ka ji wani har alfahari yake ko a filin alƙiyama, ban fatan Allah ya haɗa mu. Sai ɗan uwan naka ya haifi ɗa kamar ku ɗaya, ko ka haifi ɗa kamar su ɗaya, domin Allah ya buda'ul khalqa summa yu'iduhu.
Allah shi ke farar da halitta ya mai da ita. To a waccan aya, watar al-ardha hamida fa iza anzalna alaiha al-ma'a hatazzat wa rabat wa anbatat min kulli shay'in bahid. Sai Allah ya ce zalika bi anna Allah.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Wannan ko ya faru saboda Allah shine gaskiya. Wa annahu yuhyil mauta, Allah shi ke rayar da matattu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah akan komai mai iko ne. Allah yana da iko akan komai. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai. Fa abuduhu, mu bauta masa, wasbir li ibadati. Hal ta'lamu lahu samiya? Kun taba jin mai irin sunan Allah? Babu. Ko Fir'auna cewa ya ana rabbukumul a'la, bai ce ana Allahul a'la ba, ƙarya ne. Duk duniya ba wanda ya sai faɗi wannan kalma. Sunan Allah, Allah ya buwa ya wani ya ɗauki suna na Allah subhanahu wata'ala ya jingina wa kansa, babu wanda ya isa. Allah shi kaɗai ne. To malamai suka ce lafazin alhaƙu yana zuwa da ma'anoni masu yawa a cikin Alƙur'ani. Da Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa alhaqu, wannan ya faru saboda Allah shi gaskiya ne. To haka a wata ayar Allah ya tabbatar mana cewa shi Allah gaskiya ne. Allah ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, inda Allah zai bi soye-soyen zukatan mutane, la fasadatul ardu, la fasadatus samawati wal ard, da sama bakwai da ƙasai bakwai duk da sun ɓaci. In wannan Allah ya ce ai azar, sai wannan ya ce ba zai ba. To Allah shi kaɗai ne gaskiya. A wani wurin Allah ya ƙara cewa zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika bi anna Allah huwa al-haqq, wannan ya faru saboda Allah shi gaskiya ne. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, duk abin da ba Allah ba koma bayan Allah ƙarya ne, barna ne. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma shi Allah maɗaukaki ne mai girma ne. Al-haqqu takan zo da ma'anan Alqur'ani, domin Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, am yaqulu naftara.
أم يقولون افتراه.
Bal huwa al-haqqu min rabbika.
بل هو الحق من ربك
Litunzira qauman ma atihum
لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم لعلهم يهتدون.
yahtaduna. Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Sai Allah ya ce am yaqulu naftara, sun dora da cewa Alqur'ani kirkirar sa akai. Bawluwal haqqu, shi Alqur'ani gaskiya ne, min rabbika, daga gurin ubangijinka. Litunzira qauman ma atihum min nadhir min qablika, dan ka gargaɗi mutanen da mai gargaɗi bai je musu ba gabaninka, la'allahum yahtaduna, tsammanin za su shiryu. A wani wurin Allah madaukakin sarki ce wa kazzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق.
Qul
قل لست عليكم بوكيل.
Wa kazzaba bihi qaumuka, mutananka sun karyata da wannan Alqur'ani, wa huwa alhaqqu, alhali Alqur'ani gaskiya ne. Qul, ga ya musu, lastu alaihim biwakil. A wani wurin Allah ya ce wa iz qala Allahumma in kana hadha.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من فأمطر علينا حجارة فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah ya ce wa iz qala Allahumma, ka ambata lokacin da suke cewa ya Allah, in kana hadha huwa alhaqqu min indika, in dai wannan Alqur'anin gaskiya ne daga gurinka, fa amtir alaina hijaratan min as-samai, Allah kai musu ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko Allah ya je musu da azaba wacce take mai radadi. Kalmar alhaqu tana zuwa da ma'ana na al-islamu. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي
Alladhi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya aiko manzansa da shari'a, wa dinil haqq, da addini na gaskiya shine musulunci, li yuzhirahu ala dini kulli, dan ya bayyanar da addinin musulunci ga sauran addinai, walau karihal wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zamto shaida. Alhaqu tana zuwa da ma'anan al'adlu, adalci. Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Shu'aibu, qad iftaraina ala Allahi kadhiba.
افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Fama yakunu lana an na'uda fiha.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع كل شيء علما.
Wasi'a rabbuna kulla shay'in.
ربنا وسع كل شيء علما.
Ala Allahi tawakkalna.
على الله توكلنا.
ربنا
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق.
Na'am.
وأنت خير الفاتحين.
Allah ya ce qad iftaraina ala Allahi kadhiba, sun kirkiri ƙarya sun jingina wa Allah subhanahu wata'ala. In udna fi millatikum, in mun koma, qad iftaraina ala Allahi kadhiban, qad iftaraina ala Allahi kadhiban, suka ce su ai sun yi wa Allah madaukakin sarki ƙarya. In udna fi millatikum, in mun koma akan addininku, ba da izinin jena Allahu minha, bayan Allah madaukakin sarki ya tserar da mu daga cikin addininku. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha, bai kasance a gare mu mu koma kan addininku ba, illa ayyasha Allahu rabbuna, sai idan Allah Ubangijinmu ya so. Wasu rabbuna kullu shay'in ilma, ilmin Allah madaukakin sarki ya yalwaci komai da komai. Allah tawakkalna, ga Allah muka dogara. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi, Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu hukunci na adalci. Alhaqqu huna al'adl wa anta khairul fatihina. A wani wurin Allah ya ce yawma izi yuwaffihimullahu dinahum alhaq.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
Na'am.
ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Yawma izin, a wannan rana ta alkiyama, yuwaffihimullahu dinahum alhaq, Allah zai cika addini da adalci. Wa ya'lamuna, suke sanin, anna Allah huwal haqqul mubin, Allah shine gaskiya, gaskiyar kuma mabayyaniya. A wani wurin qala rabbi hukum bil haqq.
قال رب احكم بالحق.
Wa rabbuna ar-rahmanu.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Qala rabbi hukum bil haqq, ya Ubangiji kai hukunci, wato hukunci na adalci. Wa rabbuna ar-rahmanul musta'an, Ubangijinmu mai rahama mai taimako ne, alama ta sifuna, bar abin da kuke siffanta shi da shi. Alhaqqu tana zuwa da ma'ana na tauhidi, inda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, am yaquluna bihi jinna.
أم يقولون به جنة.
Bal ja'ahumul haqqu.
جاءهم الحق.
Wa aksaruhum lil haqqi karihun.
جاءهم الحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce am yaquluna bihi jinna. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana musu wa'azi, sai suka jingina wa manzon Allah hauka. Bal ja'ahumul haqq, haqiqa manzon Allah ya zo da tauhidi. Wa aksaruhum lil haqqi karihuna, kuma su dangane da wannan tauhidi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi masu kyama ne. Bayan an kai yan wuta wuta, yan aljanna mun tafi aljanna insha Allah, yan wuta azaba za ta kai azaba. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Qala innakum
قال إنكم ماكثون.
Laqad ji'nakum bil haqqi.
جئناكم بالحق ولكن أكثرهم للحق كارهون.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari yan wuta wa nadau za su kira, ya maliku, ya kai maliku mai gadin gidan wuta, liyaqdi alaina rabbuk, ka nemi Ubangiji ya mana hukunci, wanda zai mutu ya mutu saboda bala'i ya kai bala'i. Kada sai ya ce da su innakum makisuna, ku fa zama ya kama ku, zama a gidan wuta yanzu aka fara faɗan inyamura da maman iyabo.
Ta ce ta haƙura, amma an haɗa an jima za a ci gaba. Laqad ji'inakum bil haqq, haƙiƙa an zo muku da tauhidi, ku kadaita Allah da bauta, walakin na akatharuhum, sai dai mafi yawa daga cikin su, lil haqqi karihuna, dangane da kadaita Allah masu kyama ne. Har Allah yake ba mu labari, qala khasa'u fiha.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Innakum kana fariqun min ibadi.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا أخرجنا.
Rabbana amanna faghfir lana.
ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا.
Wa anta khairur rahimin.
خير الراحمين.
Fattakhaztumuhum sukhriya.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Allah madaukakin sarki zai ce qala khasa'u fiha, kuma da shiru a cikin wuta, wala tukallimuna, ba ma buƙatar wata magana.
Wala tukallimuni.
Wala tukallimuni, kar ku ƙara min magana. A nan gidan duniya, innahu kana fariqun min ibadi, wasu ɓangare daga cikin bayina sun kasance, yaquluna, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, Allah ka gafarta mana, warhamna, Allah ka ji kanmu, wa anta khairur rahimina, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fattakhastumuhum sukhriya, sai kuka riƙe su abin izgili, hatta an saukum zikiri, har suka mantar da ku ambatona, wa kuntum minhu tadhakuna, ku kasance kuna musu dariya. Da an ga kai riko da addini sai a dinga maka izgilanci, ana ma dariya. Masu wannan iskancin basu in sun gasu a wutar jahannama, Allah zai ba su wannan labari. Alhaqu tana zuwa da ma'anan as-sidqu, kalmar haqqu tana zuwa da ma'ana ta gaskiya, dan Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq.
هو الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Ba ita ba, wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakunu.
ويوم يقول كن فيكون.
Ubangiji shine wanda ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai, bil haqqi, da gaskiya, wa yawma yaqulu kun fayakunu, ranar da Allah yake cewa zamo sai su zamo. Alhaqu tana zuwa da ma'ana ta kuɗi. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علم ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب.
Na'am.
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Wala taktumu shahada.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Wal yaktub.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Wala taktumu shahada. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma.
Wala taktumu shahada yana can.
Karke ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu wal yaktub katibun bainakum bil adl wal yaktub bainakum katibun bil adl wala yaba katibun ay yaktuba kama allamahu Allah wal yaktub wal yumlil alladhi alayhi al haqq, wanda zai yi shifta, wal yattaqillaha rabbahu wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu wala yabkhas minhu shay'a.
Wancan tana can ƙarshe.
Wannan wala taktumu shahada ita ce a ƙarshe kafi da gaskiya. To alhaqu a nan wurin tana zuwa dai da ma'ana ta kuɗi. Wal yumlil ladhi alayhi alhaqu, Alhaqu huna almalu. Sannan kuma alhaqu tana zuwa da ma'ana ta wajibci. Allah madaukakin sarki ya ce walau shina la'ataina kullu nafsin hudiha.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها.
Walakin haqqal qawlu.
ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah ya ce walau shi'ina, da mun so, la'ataina kullu nafsin hudaha, da mun ba kowace rai shiryarta. Kullu nafsin hudaha, kowace rai da mun ba ta shiryarta. Walakin sai dai haqqal qawlu minni, Allah ya wajabtawa kansa wannan zance, la amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. Allah zai cika wutar jahannama da aljanu da mutane. Allah ya sa ba ma ciki. Alhaqu tana zuwa da ma'ana ta buƙata. Allah ba mu labari hikaya ka annabi Lut, waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Me yake ce da su? Qala ya qaumi haula'i.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Fattaqullaha.
فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي.
Alaysa minkum
أليس منكم رجل رشيد؟
Mace amsa suka bashi?
قالوا
Laqad alimta ma lana fi banatika.
لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Allah ya ba mu labari wa ja'ahu qaumuhu, sai ga mutanen annabi Lutu sun zo wurinsa, yuhura'una ilaihi ay yusri'una ilaihi, suna gaugawa zuwa gare shi. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, tuntuni dama sun kasance suna aikata miyagun dabi'u. Qala, sai annabi Lutu yake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, haula ibanati hunna atahar lakum, waɗannan ƴaƴayen nawa mata su suka fi tsarki a gare ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhuzuni fi dhayfi, kar ku kunyata da ni gaban baki na. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ba wani shirye daga cikin ku? Kalu, sai suka bashi amsa, laqad alimta, ai kai ka sani, malana fi banatika min haqqi, mu ba mu da wani haƙƙi, ba mu da wata buƙatuwa akan 'ya'yanka. Wa innaka lata'lamu ma nuridu, kai ka san me suke nufi. Ba su san cewa mala'iku ne suka zo ba. Wani ya je rungumo mala'ikan duwatsu ya ce shi ya kama wannan, wani ya kamo mala'ikan wuta ya ce ya kama wannan. Haka suka raba wa kansu mala'ikun azaba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To shine Allah ce zalika bi anna Allah huwal haqq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Sai ce wa anna sa'ata atiya.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata atiyatun, kuma tashin alkiyama tana nan tafi. Ka shirya baka shirya ba, ka yadda baka yadda ba, za ta zo. Wa anna Allah, babu kokonto a cikin ta. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, kuma Allah shine wanda zai tayar da waɗanda ke cikin kabarruka. Rana na nan zuwa, duk wanda ke cikin kabari wallahi sai ya fito, domin Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'a, ran da alkiyama za ta tsayu, yuqsimul mujrimuna, yan iska za su yi ta rantsuwa mujrimai, ma labisu ghaira sa'a, ai su ba su ma zauna a duniyar nan ba ghaira sa'a, sai awa ɗaya kacal. Kaji yan banza. A wani wurin Allah ya ce wa idza qila inna wa'ada Allahi haqqun.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة.
In nazunnu
إن نظن إلا ظنا.
Wa ma nahnu
وما نحن بمستيقنين.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, wa sa'atu la raiba fiha, kuma tashin alkiyama ba kokonto a cikin sa, qultum, sai su ce ma nadari masa, ai mu ba san me tashin alkiyaman ba, inna zunni inna illa zanna, ba wani abu suke sai zato, wa ma nahnu bi mustaqinin, sa'annan su ba masu da tabbas ba za a yi tashin alkiyama, su ba masu yaƙini ba ne. A wani wurin Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات
An yakhluqa mithlahum.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن
Yakhluqa mithlahum.
أن يخلق مثلهم.
Waja'ala lahum ajalan la rayba fihi.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض
Qadirun ala an yakhluqa
على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون.
Gani anna Allah allazi khalaqa samawati wal ard, Allah shi ya halitta samai da qadirun mai iko ala an yakhluqa mithlahum, akan ya halicci kwatankwacin su. Waja'ala lahum ajalan la rayba fi, Allah ya sanya musu ajalin da ba kusim ma amilat ma kasabta, kowace ne da abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, alhali ba a zantata. Ana nuna mun lokaci yayi. Allahu la ilaha illa huwa liyajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah wanda ba abin bauta da gaskiya da shi sai shi, liyajma'annakum, Allah zai tara.